Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙaddarar Mu Ce. Hararta Jannat ta yi sannan ta ce, "To cinye ni." "Haba, kin san bana cin nama." "To ki ci ganye mana kamar akuya." "Eh, shi ma bana cin shi saboda typhoid, ya isa haka." In ji Ajidda, sannan ta juya ga mazan da suke tare ta ce, "Mu fa yunwa muke ji." Gyara kwanciya Faruk Ringim yayi cikin nutsuwa, sannan ya ɗaga wayar shi ya kara a kunne, a nutse ya ce, "Abinci muke buƙata daidai cin ɗirka ɗirkan mata uku, sai na maza madaidaita." Da wutsiyar ido ya kalli fuskar Jannat ya ga bata ko damu ba, sai Ajidda da ta tura baki. Gaba ta miƙe ta fita daga falon tana ƙunƙuni, "Ni ba zan ci abincin ba, kuma ni ba ɗirkekiya ba ce." Kallon shi Harun ya yi cikin murmushi, ƙasa ya yi da murya ya ce, "Ka ɓata wa ƙawata rai, kuma na san ba don ita ka yi magana ba, sabida Jannat ka yi, ita kuma ta tsargu ne, shi yasa kake ɓoye kulawarka a kanta." Girgiza kai yayi ya nuna wa Harun MD Aliyu wanda ya tsira wa Hudalla ido kamar zai sace ta. Dariya Harun yayi ya ce, "Bar shi yayi abin shi, ni gurin Jannat na zo, amma ganin a Jidda na sauya sheƙa dan na ga kamar idanunku na kan Jannat." Taɓe baki yayi sannan ya ce, "Ni ba da wata manufa na zo gurinta ba, so nake na maida ita gaban iyayenta." "Haba, shi yasa ɗazun da ta shige jikin soja ka ja tsaki, yanzu da ta ce wa Huda ta cinye ta waye ya zaro ido waje? Ko an ce maka ban ganka ba ne lokacin da suka rungume ni yadda ka rintsa idonka kana ƙoƙarin ɓoye filin ɗinka a kanta?" "No," ya ce masa a tsawace, sannan ya fita ya bar falon. Bin shi suka yi da kallo, zama ya yi a kusa da Ajidda ya ce, "Ban da nufin na ɓata miki rai ba, ki yi haƙuri ki ci abinci idan aka kawo." Murmushi ta yi tana wasa da jan farcenta, kanta a sunkuye ta ce, "Okay." Janta da hira yake har aka kawo musu abinci suka shiga cikin falon a take away. Ganin miƙewa Jannat ta yi ta shiga wani ɗaki, a nan ta zauna ta ci abincinta. Tunda ta miƙe Faruk yake binta da kallo har ta ƙule. Saka abincin shi yayi a gaba yana tsakura, ƙarshe ajiye take away ɗin yayi ya zuba wa ƙofar ɗakin ido yana jiran fitowarta. Can da ta gama ta fito tana ganin fitowarsa ya sauke ƙaramar ajiyar zuciya. Zama ta yi kusa da Huda da ta gama cin abinci tana lumshe idonta ta ce, "Ya kamata mu yi sallah fa." Ai kuwa miƙewa mazan suka yi, Jannat ta kwanta a dogon kujera tana wasa da wayarta. Kallonta Ajidda ta yi sannan ta ce, Da alamu kina flushing ko?" "Ke, ni bana son iskanci, je ki bani guri, san baki da kunya a rayuwarki." Jannat ta ce mata cikin masifa dan mazan suna kusa da su. Da ke ita Ajidda ta juya musu baya, cikin jin haushi ita ma ta ce, "To ai ba cinki na ce zan yi ba." Ai daga Huda har Jannat a guje suka shige ɗakin da ke kusa da ƙofar falon saboda kunyar maganar da Ajidda ta yi, ganin yadda suka gudu ya sa ta juya baya. Uncle Harun ta gani ya zuba hannun shi a aljihun rigar shi, ji ta yi kafarta ba za ta iya motsawa ba ga uban kunyar da ya kama ta. Bayan mintuna 20 Huda ta ci gaba da cewa jikinta ba ƙwari ta shiga hostel, tana shiga ɗakinsu ta zube a ƙasa tare da sakin kuka mai cin rai. Yau da wani abu ya same ta me za ta ce wa babanta? Duk 'yan ɗakin sun ruɗe sun rasa yadda za su yi da ita. Da ƙyar suka rarrashe ta don wani mugun zazzaɓi ne ya rufe ta, sai da ta yi kwana 2 ba ta fita, a rana ta huɗu ne ta fita school. Daga can ta wuce gidansu da ke a Zariyan take. Ko da ta je gida zama ta yi suka soma rikicinsu da matar babanta. Sai da suka yi sati 2 daga cikin gari take zuwa makaranta. Su kan sun manta da ita, hidimar rayuwarsu suke cikin kwanciyar hankali har aka yi hutu ya zo Jimeta. Wannan karan Jafar har gida ya zo gaida shi, kallon shi yayi cikin nutsuwa ya ce, "Jafar, ashe ka yi aure ban sani ba?" "Eh abokina, amma ka koma makaranta ne da ka janyo wa kanka aure da wuri haka?" Abba ne ya tambaye shi, tsaki yayi sannan ya ce, "Shi fa arziki na Allah ne, sai ka ga wasu mutane Allah ya ba su sannan su yi ta ɗaga wa mutane kai. A yanzu ina da kuɗin da zan iya zama da mata huɗu ba ma mace ɗaya ba." Gyaɗa masa kai Abba na yayi sannan ya ce, "Ka yi haƙuri, ban san ranka zai ɓaci ba ne." Haƙuri ya yi ta bashi, da ƙyar ya haƙura da zai koma ya je ya faɗa masa, da ƙyar suka yi sallama cikin mutunci. Ko da Abba ya dawo makaranta karatu ya sako su a gaba ga hidimar azumi da ya sako kai. Da ƙyar yake leƙa shago, ga shi damina ta sauka, idan ya gama kilas da wuri sai ya tafi shago. Ana haka aka fara azumi, kullum idan zai dawo tare da ita suke dawowa, kuma shi yake biyan kuɗin motar tsakaninta da shi.
Na gode. Tun bai damuwa har ya fara damuwa idan ba su haɗu ba. Wata rana ta sha ruwa a gida, shi ma a shago ya sha. Ga hadari ya taso, sauri yake ya je inda zai samu taxi ko bus, amma babu, dole ya haƙura ya fara tafiyar ƙasa. Yana cikin tafiya ya hango ta a inda suke ɗaukar ta. Ganin shi yasa ta gane yau ba za su koma a mota ba, sai ta shiga bin sawun shi har suka yi nisa. Sannu ta ce masa, ya ce yauwa, da fatan kin sha ruwa lafiya. Ta ce lafiya lau. Daga haka ba su sake magana ba har aka fara ruwa da ƙarfi, da gudu suka shige wani rumfa. Tana kaɗe jikinta, kau da kanshi yayi daga kallonta, ta nemi lungu ta tsaya, shi kuma yana bakin shagon. Atishawa ta fara kafin haƙoranta suka haɗu da juna. Matsawa yayi kusa da ita, ya cire rigar jikin shi ya miƙa mata da ke akwai wata a ciki, amma sanyin bai daina damunta ba. Sai haki take duk, sai ya rasa yadda zai yi da ita. Ga ruwan ƙara ƙarfi yayi, ganin babu hanya mai sauƙi sai ya bi ta lungu ya rungume ta yadda ɗumin jikin shi zai taimaka mata. A tsorace ta kalle shi kamar za ta yi kuka, ta ce don Allah kar ka cutar da ni. Ya yi mata ki yi shiru, ba na son magana. Kwantar da kanta ta yi a ƙirjin shi, ganin tsayuwar zai dame su sai ya zauna. Ya saka ta a gaban shi ya juya wa ƙofar shagon baya yadda iska ba zai dame ta ba ko sanyi da feshin ruwa. Yana zaune a gurin har ta yi bacci, shi kallonta yake dan bai ji komai ba har ruwan ya tsaya. Kai kan shi yayi daidai kunnenta ya ce malama mara suna, tashi, ruwan ya tsaya. A firgice ta miƙe tana kallon jikinta yadda ta kwanta haka ta farka. Da sauri ta fito daga shagon, shi ma ya fito, suka ci gaba da tafiya har suka haɗu da 'yan banga. Tsoro ne ya rufe ta kamar za ta yi kuka. Ƙasa ya yi da murya, baki ji ba, kar ki ce za ki tsorata, zan ji da su. Gyaɗa masa kai ta yi. Suna isowa gurinsu suka tsare su. Daga ina kuke? Daga Biko nake. Kallon su suka yi, sannan ɗaya daga cikin 'yan bangar ya ce me ya haɗa ku? Ka san mata da rashin haƙuri akan kayan azumi ta yi yaji, shine na je na dawo da ita, tunda Allah ya hore min na saya yana gida. Gyaɗa kai mutanen suka yi, sannan babban cikinsu ya ce me sana'arka? Dama ɗinki ne nake a shagon HM Alhaji Ayan Senegal. To ba laifi, ku je, Allah ya ba da zaman lafiya, a yi ta haƙuri da juna. Godiya suka yi sannan suka wuce. Kallon ta yayi ya ga yadda take dariya. Da suka yi nisa mai da hankalin shi yayi hanya, a hankali ya ce to ƙarya na yi abin da ya faru da abokin aiki na na labarta musu shine zaki min dariya? A'a, ba dariyarka nake ba, kawai da ka ce Biko ka je shine na kalle ka, ga ka ba wani babba ba, ko na ce yaro ƙarami, har za ka iya auren mace kamata. Ai ko ciyarwa da sutura sun ishe ka, balle kuma a ce za a yi maganar abinci da abin da ya shafi auratayya. Ni a ra'ayina zan auri miji mai shekaru da yawa, ba yaro wanda bai wuce shekaru 2-3 ya bani ba, ta ce masa tana dariya. Duk wannan maganar da suke sun iso makaranta, sai da ya raka ta har bakin hostel ɗinsu. Da ke an yi ruwa ko ina ya yi sanyi, bai ce mata ƙala ba har ta shige. Ta juyo ta ce baka ce komai ba da abin da na faɗa. Yauwa, sunana Mariya Nasidi. Murmushi ya yi sannan ya ce eh to me zan ce? Ai da ranar da suka sato min ke na yi miki wani abu maybe da za ki gane bambanci tsakanina da yaro. Yanzu ma bata ɓaci ba, zan iya nuna miki bambanci. Kafin ta gama fahimtar abin da yake nufi ya finciko ta ya haɗa ta da bango, bakin shi ya haɗa da nata yayin da ya riƙe hannuwanta duk biyu. Duk yadda ta so ƙwacewa bata samu damar haka ba, dan kanshi ya ƙyale ta. Kuka ta fashe da shi, ta shige da gudu har ɗakin su. Abin da bai taɓa kamantawa ba kenan yau yayi, jikin shi ne yayi matuƙar sanyi. Shi ma hostel ɗinsu ya tafi. A daren daga shi har ita babu wanda ya rintsa har aka yi sahur. Washe gari babu makaranta, gashi an kwana ana ruwa, baccin da ba su yi ba jiya shi suka rama. Bayan kwana 2 haɗuwarsu ya yi wuya, gashi yana ta zuba ido ko zai ganta amma shiru, har aka fara goma na ƙarshe sam baya samun zama, sai dai lokacin sallar tahajjud ya shigo. Rana ta uku da fara sallar ya shigo makaranta zai tafi masallaci sai ya ji ihun 'yan mata. Bai gurin baya ya shiga wani lungu, sai ga ta a guje ta shigo lungu, wasu maza na binta amma ba su ga shigewarta ba. Tana shiga ya ja ta tare da toshe mata baki, shiru ta yi har suka wuce. Kallon ta yi a cikin duhu ya ce me ya haɗa ki da su Emeka a wannan daren kuma? Jikinta bai bar rawa ba ta ce ba ni kaɗai ba ce suka biyo, har da su Basma da Abigail da ta rako mu ma, za mu je sallah ne. Shiru ya yi. Suka fito daga lungu suka je har inda abin ya faru, babu ƙawayenta. Sai lokacin masu kula da tsaron makarantar suka fito tare suka yi ta neman sauran 'yan matan har hostel, sun samu Basma da Safiya sun koma, Abigail ce Dai suka yi tsammanin tana gurinsu, dole aka ɗago wasu daga cikin ɗalibai maza da mata aka baza neman ta. Ba a tashi ganin ta ba sai a can ƙarshen katangar makaranta cikin mawuyacin hali. Matansu suka kai mata ɗauki, saka mata kaya suka yi wanda suka zo da shi saboda faruwar irin haka. Abba na shi ya je har inda take ya ɗauke ta ya saba a kafaɗar shi zuwa asibitin makarantar. Faruwar wannan al'amarin ya janyo Abba ya daina shiga sabgar Mariya baki ɗaya. Abin da ya bata mamaki, duk hanyar da za ta bi don ta tambaye shi ya katse. Ɗaliban da suke far musu kuwa an kore su a makaranta. A bakin ƙawarta take jin wai an kore shi da taimakon Abba na yasa aka bi musu haƙƙinsu. Sosai ta shiga damuwa da rashin ganin shi har ta fara tambayar Maccido, su ma sai raina mata hankali suke. Zaune suke a ɗakin karatu, kasantuwar jarrabawarsu ya kusa su ukun. Ɗaga kai Jimeta yayi ya hango ta, dariya yayi cikin zolaya ya ɗaga murya ya ƙwala mata kira da Mariya. Ɗaga kai yayi ya kalle ta, sannan ya kau da kai ya ci gaba da karatun shi. Tana isowa gurin su ta gaida su, duk biyun sun amsa amma banda Abba wanda ya tsuke fuskar shi. Miƙewa suka yi suka bar musu gurin, zama ta yi a kujera mai kallon shi kanta a sunkuye. Gyara zaman shi yayi ya ci gaba da karatun shi. Ɗago kai ta yi sannan ta ce, MB, wai laifin me na yi ne da zafi haka da kake fushi da ni? Ko a ɗabi'ar ku ta Fulani haka maza ke share mata? Dan sun ga suna da kyau ne yasa suke wulaƙanta mutane? Mamaki ne ya rufe shi, a ran shi ya ce wato bata san laifinta ba. Ci gaba yayi da karatun shi, da ya gaji da magana ta fusge book ɗin da ke hannun shi tana mai tsare shi da manyan idanunta. Ɓata rai yayi tana magana ƙasa-ƙasa ta ce, akan me zaka mai da ni mahaukaciya ina magana? Ta ɗauki book ta rufe fuskarta. Miƙewa yayi ya bar mata ɗakin gaba ɗaya, ganin zai fita ta biyo shi tana masa magana. Bai kula ta ba har suka shiga mutane. Juya yayi cikin ɓacin rai ya ce, kin gani bana son shirme, ki je, ni bana son kina bi na dan mutane za su fara min kallon mara ɗa'a irin ki. Maƙale maganar yayi ganin yadda ta zaro ido, dariya ta yi ta ce, to na gode tunda ni ce mara ɗa'a, yanzu zan nuna maka rashin ɗa'a. Ta ƙarashe maganar ƙasa-ƙasa, yana gaba tana baya, sai da suka je daidai inda ɗalibai suka yi dandazo ta ɗaga murya ta ce, wallahi ba na son ka, kai har ka isa ka ce kana so na dan kaga ina kula ka? Waye kai, me kake da shi? Dube ka, dan kaga kana da kyau shine zaka ce kana so na? To ni Mariya Nasidi na fi ƙarfin ka. Cak ya tsaya yana kallon ta, da ke ta zo gaban shi ne bai ce mata uffan ba, ya raba gefenta ya wuce. Yana jin wasu suka ce, amma wallahi ka ji kunya, daga mace tana kula ka sai ka ce kana son ta. Shiru yayi bai ce komai ba har ya isa inda abokan shi suke, nan ya labarta musu abin da ta yi masa. Dariya Jimeta yayi sannan ya ce, mafarki ta yi, mu kuma mu cika mata mana, yau ba gobe ba za mu je neman aurenta, ba ta ce ba za ta iya auren yaro kamar ka ba, kawai mu je gidansu mana. Kai ku rufa min asiri, wannan ne shekaruna na uku a jami'a, kar ku ja min damuwa dan sai na yi masters zan yi aure. Ya faɗa musu. Ai haka ne, shi yasa ranar da abin nan ya faru ka hana idonka bacci ko sai juyi kake kana aikin tsaki. Taɓe baki yayi ya ce, kar ku min mugun fahimta, ni fa sabida matsayin mace kuma uwar wasu, matan wani, yar wani, kanwar wani, kaga dole na ji haushi idan wani abu ya same ta. Shi fa amana ba sai kun haɗa dangi da mutum ba. Haba, da gaske Malam Bello, gaskiya mun ɗauki fatawarka, abin mu yi aiki da shi ne, in ji Maccido. Karewa dai nan suka yi ta manna masa amma bai ce musu komai ba dan shi baya jin komai a kanta. Tunda ta yi masa haka bata sake barin sun haɗu ba, asali ma karatu ya sha kanta. Ko da aka yi hutu, Minna ta yi tafiyarta gurin danginsu da ke babanta Banufe ne. Abin mamaki bai damu da ita ba, amma ko da aka yi hutu ya neme ta, ƙawayenta suka ce bata jima da tafiya gida ba. Bai damu ba dan dama sallama za su yi. Kwana biyu tsakani suka kama hanyar Jimeta shi da Adam. Ko da ya isa gida ya huta na kwana biyu, kasuwa ya fara zuwa, amma abin dariya sam ya kasa zaman kasuwa, sai shagon ɗinki ya koma a nan Jimeta. Babansu ya yi mamaki halin da ya sauya amma bai takura shi ba. A bakin shagon da yake akwai wata yarinya mai sai da kunu sunanta Raliya, amma ƙarfi da yaji ya maida mata suna Mariya. Tun yana faɗa ana gyara masa har abin ya shiga damun shi sosai, dan a madadin Raliya yake bata Mariya. A cikin satin da bai fi biyu ba ya fara jin kewarta da son ganin rigimarta da hayaniyarta, uwa uba tsiwa da tsoron ƙarya. Da ya gaji da tunani Adam ya samu da maganar sosai, Adam masa dariya yi. Ƙarshe da takaici ya rabu da Adam ya dawo gida, gashi hutun shi na daɗa nisa, kamar yayi tsuntsu ya koma makaranta. Ai kuwa lokacin da hutunsu ya ƙare kowa ya san da haka, har ta yayin shi mata sai da suka shiga zargin budurwa yayi.
Kai Adam da fasa taya, faɗa musu dama sun matsu da yayi aure, duk da bai gama karatu ba, amma sun san zai iya riƙe matar shi. Wasa-wasa magana ya isa kunnen babansu, shi ma ya mara masa baya. Ko da suka dawo, sai da aka yi sati ta dawo, a lokacin ya fara yaɗa manufar shi na soyayya, amma fir 'yar matan nan ta ƙi kula shi, har ta kai su Adam sun shiga batun, amma ko irin ta sako. Karewa har gurin babanta suka je suka masa bayani, da ke mutum ne mai sauƙin kai sai ya amince musu don ya yaba da ɗabi'ar Abba. Ko da suka dawo makaranta, wasiƙa ya rubuta har Jimeta don a bashi izinin neman auren Mariya. Ko da wasiƙar ya isa, farin ciki ne ya rufe iyayensu. Cikin sati 2 aka zo neman auren Mariya, ko labari ba ta da shi. Haka aka yi kome cikin mutunta juna, inda aka tsaida magana. Tunda labari ya zo kunnen Abba, shi ma ya shiga tsirawa Mariya tsiya. Nan ya daina binta, sai ya fara kula 'yan mata. Nan ta shiga bin 'yan matan tana cin mutuncinsu, har a gaban shi bata fasa ba. Ranar suka haɗu da wata fitinanniyar irinta, da ƙyar aka raba su, sai da ya shiga tsakaninsu. Tun da ya lura idan ya kula 'yan mata da faɗa ake rabuwa, sai ya ƙyale ta ya koma mata. Hannu biyu ta karɓe shi. A ɗan tsakani aka kira ta a gidansu, inda babanta ya faɗa mata bori ta so za ta yi, ya nuna mata dalilin shi na karɓar auren sabida matar shi da ba ta son ta. A ƙarshen shekarar da Abba ya shiga aji 4, ita kuma tana aji 2, aka yi bikinsu, inda baban Abba na ya saya masa gida a nan Zariyan. Ko da ban faɗa muku ba, kun san irin soyayyar da za su gina, kuma sun gina ta mai tsafta da gaskiya, ga uwa uba kulawa da juna, kyautatawa, don kome na gidan tare suke yi. Bayan auren da wata 4 suka tafi Jimeta hutu, sai ga Jafar a tasha suka haɗu. Tun da ya ga Mariya yake tambayar Abba a ina ya sami kyakkyawan mace haka. Mariya baka ce ba can ba, sai dai ta fi Abba manyan idanu, tana da hanci ɗan guntu ne amma yana da tsayi. Idan ka cire manyan idanuwanta to komai na Mariya ƙarami ne har bakinta. Shi yasa idan suka zauna Abba ya ga tana surutu, zubawa bakin ido kawai yake, tana cika masa kunne zai kashe bakin da sumba. Dole take shiru, tana bata son haka. Ko da Abba ya ga yadda ya shagala da bin Mariya da ido, sai ya ce, Jafar, matata ce fa, watan mu 4 kenan. Kan shi ya gyaɗa tare da cewa Allah ya ba da zaman lafiya. Wuce su yayi abin shi, su ma suka samu motar da ta ajiye su a gida. Sashin su daban aka ware masa da ke a ɗakin Gwaggo Mariya ta sauka. Sai dare Gwaggo ta matsa mata ta koma sashin su. Sosai iyayen mijin suka kula da ita kamar ita ce tasin. Al'amarin Jafar kuwa, ko da ya koma gida sai kallon matar shi yake kamar ba ta kai Mariya ba. Duk abin da ta yi masifa yake mata, yana bugun yaran shi da suke 'yan ƙananu kusan 5 saboda haihuwa akai-akai. Ita ma matar ta koma wata iri. Sam Jafar bai kalli Mariya da idon kima ba, ya kalle ta ne a irin matan da yake so ya huta da su. Shi yasa yake ganin matar shi bata kai ta ba, alhalin shi ya lalata matar shi. Ko da dare yayi bai samu sukuni da matar shi ba, sai da yayi mata kallon Mariya, nan ne ya samu sukuni. Tun daga ranar ya soma neman hanyar da zai sake dawo da alakar su da Abba, ba don komai ba sai don Mariya, kuma ya samu damar haka daga gurin Abba. Sai dai ta ɓangaren Mariya bata sake masa ba kamar su Jimeta. Satin su 3 Abba suka nufi Mina suka yi sati ɗaya, daga nan suka dawo makaranta. A tsakanin wannan tafiyar nasu Abba ya dankara Mariya ciki mara damuwa, don sai ka lura zaka san tana da ciki. Watan su 2 da dawowa Jafar ya shiga musu zarya wai ya zo neman admission a nan ABU. Abin dariya, da ke yana da ƙoƙari suka bashi diploma a makarantar ya tare, don Abba ya so kawo shi gidan Jimeta da Maccido da ita ma Mariyan suka ki. Ko da Baba Ahmad ya ji shi ma ya haukace wa yayan nashi, dole ya haka. Kwanci tashi asaran mai rai, cikin Mariya ya kai na haihuwa, duk wani abin tanadi sun buƙata. Har tsohuwa Goggo ta aiko musu da ita Jimeta. Suna cikin jarrabawarsu ta zango na biyu ta haifi ɗanta namiji a asibiti, kuma ranar tana da exam. Tunda ta dire shi ta samu kanta wanka ta yi. Abba ya ɗauke ta a Vespa don lokacin ya saya don zuwan su makaranta. Ya kai ta bakin ajin su, shi ma ya tafi nashi ajin, amma sai da ya raka ta zuwa cikin ajin. Ana gama jarrabawar ya zo ya ɗauke ta. Wani irin kulawa yake bata, ko yaron bai damu da shi kamar uwar yaron ba. A haka har aka yi suna, yaro ya ci sunan kakan shi baban Abba, suna kiran shi Ashraf. Jego sosai matar wacce suke kira da Inna ta yi mata. Har suka yi 42. Wannan aikin Gwaggo ne wai a kula mata da jika, kuma Abba ya nuna kawaici ainun.
Har Inna ta tafi su ma suka bazama yawon 80. Ashraf na da shekara guda Abba ya gama jami'a ya sami hutu, tunda yaron yayi wayo yake kin Jafar, asali ma tsoron shi yake, har aka tura Abba bautar ƙasa inda ya tafi Imo, can yayi bautar ƙasar shi. Ganin Abba baya nan Jafar ya shiga zuwa gidan lokacin da yayi masa, kuma kai tsaye yake shiga mata falo. Haka na damunta. Kwatsam sai ga Baba Ahmad. Tun da ya zo ya samu Baba Ahmad kuma ya ga yadda ya tsare masa gida, sai bai kuma zuwa ba har Abba ya gama bautar ƙasa ya dawo. Nan ya ci gaba da kasuwancin shi yana kuma ɗinki. Shekara 2 ita ma Mariya ta gama karatunta, wanda Ashraf ne ke kira da Momi. Ko da aka tura ta bautar ƙasa, cuku-cuku aka mata ta samu nan Kaduna, ga Abba na ta neman aiki. Yana zaune ranar Alhaji Nasidi ya turo masa ƙanin Momi Mariya ya zo ya kira Abba. Ko da ya je miƙa masa takardu yayi ya ce CBN suke neman ma'aikata, shine na faɗa wa iyalinka ta kawo min takardunka, kuma sun baka aiki, amma za su tura ka Jos wani kwas a can wani ƙauye na masu takardunka. Godiya yayi sosai sannan ya dawo gida ya same ta a kwance ba lafiya, amma haka bai hana shi rungume ta ba yana cewa na gode sosai Mariya, na ji abin arziki, na gode. Murmushi sai sannan ta ce ai ba za ka daina jin abin arziki ba tunda ka sake nasara ajiye min ɗanka ko ‘yarka. Zaro ido yayi yana kallon ta kafin ya rungume ta, rayuwarsa akwai burgewa. Kwana 5 tsakani ya tafi Kaduna aka masa intabiyu ya dawo, sati 2 aka sake neman su inda aka tura su Jos wata 6. Cikin kewar iyalin shi suka gama kwas ɗin ya dawo, inda ya zo ya samu cikin Momi Mariya ya yi ƙwari, nan ya ci gaba da ba su kulawa. Watansa 2 aka tura shi Lagos, dole ya bar ta ya tafi, idan ta haihu zai zo ɗaukar ta. Kwanan shi 40 a can aka haife ni, inda aka tura masa sako ta post office. Kwana 5 ya sake turo sako ya ce ta sa wa baby sunan da ya yi mata, a nan ta saka sunan mamanta Hudalla. Hidima sosai aka yi duk da baya nan amma ya bar komai. Momi tana 40 ta ware gurin mijinta da ke an bashi gida, a nan muka zauna har na sami shekara 1 zuwa 2. A lokacin Jafar ya sake dawowa rayuwarsu. Yanda yake nuna ƙaunar shi a kaina ya sa iyayena suka miƙa masa yarda da aminci, inda suka bashi ɗakin waje. Idan na damu Momi da rikici sai ya ɗauke ni ya fita ya siyo min sweet ya sa ni a ɗakin shi ya raba ni da kayana, haka zai sa a bar shi yana goga mu. Kuka ta fashe da shi sosai tana jan hancinta ta ce, Jannat, tun ina shekara 1 da wani abu namiji ya fara mu'amala da ni ta hanyar goga min gaban shi fa. Jannat, wannan wata irin sakaci ne haka? Jannat, ranar da na haifi Kausar sai da na yi addu'a akan Ubangiji kar ya jarabce ta da abin da ya faru da ni. In dai haka zai faru da ita gwara mutuwarta da rayuwarta, sabida kan ta karasa kuka take daga cikin zuciyarta zuwa waje. Gaza haƙuri yayi da kukan ya zo ya rungume ta cikin kuka ta ce Aliyu, da ciwo a rayuwata fa, zaka iya zama da ni a haka? To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙaddarar Mace.